أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum ƙaramin almajirinku kuma ɗan uwanku Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan gidan talabijin na online, wato Tilawa TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora, ya kare mu da dukkanin abin da ba ma so, ya haɗa mu cikin alkhairi. Kamar yadda muka faɗa, idan mutum yana da buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, zai iya ajiye tambayarsa a manhaja ta WhatsApp. Don kuma buƙata ce wadda ta shafi kamar siyan magani makamancin haka, idan ka kira saboda yawan jama'a ka ji ba ɗauka ba, to sai ka yi mana text ta SMS. Ana kiranmu daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma kullum. Insha Allahu za mu iya daidai ƙoƙarinmu domin mu ga mun sada ku da alkhairi. Mutanen da suke bibiyan mu da addu'o'i, muna musu alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Jiya na ba da kyauta ga mata, ga waɗanda suka yi amfani da abin da ya shafi maganin sanyi, suke kira suke godiya domin ganin biyan buƙata. To kar ku manta, ba dabaranmu ba ce, ba kuma iyawanmu ba ne. Tun kafin mu ake ba da magani, kuma har yanzu ana ba da magani. So idan ka yi amfani da magani ka ji daɗi, to ba wanda za ka gode ma, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wanda shi yake saukar da lalura kuma yake ba da magani. Mu dai sabab ne, sabab ne, mu sabab ne na bincike mu ce ga abin da za a yi amfani da shi. To duk wanda muka ba da magani, ba sai kun kira mu kuna ta godiya da zuzutawa ba. A'a, alhamdulillahi, alhamdulillahi, dole ne in mutum aka yi masa abin alkhairi ya ji daɗi. To addu'ar kuɗin da kuke yi ta isa, ba sai an kira mu a abin nan ba. Domin wani zai kira ɗin kuma godiya zai yi, wataƙila kuma sai ya ga ba a ɗauka ba, kuma zuciyar shi ta sosu. Yanayin kuma aiki ne da jama'a. To muna muku fatan alkhairi. Maza sun koka, sun ce sai a ba da maganin ku biyar shida sannan a ba su ɗaya. To ai ku ne kuke da matsala. Ku ma da kuna yin yadda mata suke yi. Idan aka kira waya su 100, za ka ga a cikin 100, 60 ko 70 ma 80 za su ce maka mata ne. Kuma wasu za su ce suna buƙatar nasu da na mazajen nasu. To kuma ku ƙoƙarta, Allah ya datar da mu. Ga wani haɗi nan, shi kuma na maza da matan ne gaba ɗaya. Ga wa'anda dai kyauta ne dai ɗin gashi nan dai zan ƙara. Ga wanda suka yi amfani da maganin sanyi, infection ya fita kuma aka samu lafiya kuma ni'ima ta sauko. Dan na sha gaya muku, in dai kuka kau da sanyi daga jikinku, wallahi ba sai ma wani ya sha maganin ni'ima ba, za ku ji tana saukowa. To wa'anda ku kuka, ku kun sani, ko kuma kuna ji na, ba ruwana, ba zan kama suna ba, kuma ko 'yan wace jiha ne dai ku kun sani. Wanda kuka dingi kira matanku da mazanku kuma kun samu canji sakamakon shan maganin sanyi. Mazan da matan dukkan ku na haɗa ku. Ga wani zan iya cewa makilin ɗin dare zan baku, wanda daga shi sai bacci. Kun san makilin ko asuwaki shine daga in dai za ka kwanta in dare ka ga mutum yana asuwaki ko yana makilin da daddare, to ana gama shi fa sai bacci. To ga makilin ɗin dare, mata da maza. Dabino yana da amfani, kuma a cikin kayan ƙara ni'ima da sha'awa yana ɗaya daga cikin sahun gaba. Yasa za ku ji muna baku magani akan dabino da dama. Sai ku samu dabinon ku mai kyau, Daidai yadda za ku iya ma'amala da shi idan ba ku da gurin adanawa. Idan kuma kuna da firij inda za ku sa ya mafi, don haka ake so. Sai ku cire ƙwallayen dabinin, sai ku wanke dabinin. In son samu ne wannan dabinin a samu mai taushi. In kuma yana da kyau za a samu, in kuma da kwai hali a samu ajuwa. In kuma babu to a jiƙa shi, a cire ƙwallayen a jiƙa shi, yi awa 1 a jiki ko awa 2. Sai ka kawo gefe. Sai ku samu riɗi, kantu, simsim, sai ku wanke shi, sai ku ajiye shi gefe. Sai a samu madara ta ruwa kowace iri, kowace irin madara ta ruwa sai a ajiye ta gefe. Sai ki samu blender, sai ki juya wannan dabino. Sai ki ɗauko riɗinki kantu sai ki juya a cikin dabino. Sai ki ɗauko madara ta ruwa sai ki juye, sai ki markaɗa. In za ku yi amfani da na kamar kwana 3 ko 4 yana da kyau. Na kwana 2 ma za ku haɗa yana da kyau, sai ku ɗibi kowanne daidai. Dabino sai a ɗauki daidai yadda an markaɗa shi mutum biyu za su yi amfani da shi. Sai a markaɗa, bacin an markaɗa sai a juye shi a mazubi mai kyau, sai a samu firij sai a sa shi ya sanyi. Kar ya daskare, ya yi sanyi. To idan aka yi brush aka yi makilin za a kwanta. Mai gida sai ka samo cokalinka sai ki ɗauko. Mai gida shi ya sha cokali 1.5 babba, ke kuma ki sha cokali 1. To, ku kuka san sauran. Allah ya sa mu dace. Wannan shine haɗin ruwan dabino. Shi ne ake kira da zaburarriyar mace. Zaburarriyar mace kenan. Duk wadda take suke wannan. To sai dai mu yi muku fatan alkhairi. Sai dai mu ce Allah ba da zaman lafiya da danƙon soyayya. Kun dai ga shi abin ba wahala ba wuya. Amma fa a kau da sanyi. Don wannan duk abin da na ba da da jiya da yau duk na wanda suka kira ni suka yi godiya domin samun sauƙi da suka yi da sanyi da sauransu. Su ake ba wannan. So ke in kin ɗauka kin kina tattare da sanyi ke kika sani, in baki ji komai ba wallahi ke kika sani. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.